ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باك يقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ma Allah subhanahu wa ta'ala, ubangijin kowa, ubangijin komai, wanda cikin kaddarawarsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan wuri, a wannan makaranta mai albarka, makarantar Darul Hadithu Salafiyya da ke wannan gari na Bodinga, domin munasaba ta gabatar da muhadara da muka shirya gabatarwa a wannan makaranta, wadda aka yi mata take da illolin bida'a. Waɗanda suka sani da wanda ba sani ba, kamar yadda Malam Sahalu ya gabatar, malamin da ya sauka sunansa Ustaz Ibrahim Alhassan Sa'id Adam Jos. Ni kuma da nake magana Abu Abdulhalim Mahmud Bashir As-Salafi. Shi malam mutumin Jos ne, ni kuma mutumin Jigawa ne. Muka kawo ziyara wannan gari na Bodinga, wannan makaranta mai albarka, domin sadar da zumunci irin na musulunci wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da shi. Fatan da muke, Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci wannan makaranta. Maluma da suke gabatar da karatutuwa a wannan makaranta, addu'ar da muke yi shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara tabbatar da su akan daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya kula da bayansu. Wannan makaranta Allah ya ƙara mata albarka, ya ƙara ɗaukaka ta. Dukkanin masu bin wannan makaranta da sharri da makirci, Allah subhanahu wa ta'ala in masu shiryuwa ne Allah ya shiryar da su. Idan kuma ba masu shiryuwa ba ne ba, Allah ya mana maganin su. To ƴan uwa, haƙiƙa Malam Ibrahim ya gabatar da wa'azi wanda yake mai ratsa zuciya, wanda dukkanin mumini daga lokacin da aka ce ana magana ta Alƙur'ani da hadisi, abin da ya kamata shine ya buɗe kunnensa ya ji me ake faɗa masa a cikin maganganun Allah da na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma dukkanin mai imani lokacin da ya ji zancen Allah, ya ji zancen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ƙoƙari yake yi ya ɗauki wannan zance domin ya aiki da shi. Da haka fatan da muke wa masu sauraro, waɗanda za su kalle mu kai tsaye a nan wurin, da waɗanda za su kalle mu ta kafafen sada zumunta, da waɗanda za su ji mu ta hanyar lasifika, shine shi aiki da abin da ake faɗa. Gabanin na tafi kai tsaye zuwa gabatar da abin da shine wato makasudin haɗuwar mu a nan wurin, akwai wata gaba da nake so da ɗan cire wani shakku daga cikin mutane akan da'awa da muke gabatarwa. Kullum idan munasabar wa'azi ta kama ko wata tunatarwa, muna faɗawa mutane cewa mu masu da'awa ne ta salafiyanci, sannan mu mutane ne, don haka za ka iya jin mun aikata kuskure, kuma za ka iya jin a cikin maganganun mun faɗa abin da yake na kuskure. Lokacin da muka yi kuskure, a matsayinka na mutumin kirki, me ya kamata kai? Shine ka fito ka nuna mana inda muka yi wannan kuskuren, ka gyara mana. Amma hakan bai baka dama ba kuma ka zo dukkan abubuwan da muka yi kuma ka rusa su. Wannan idan ka yi mana haka, ka yi mana adalci? Sai ake kallon shekaru ba ake hukunta abin da za mu faɗa? Ai mai adalci shine wanda yake kallon zancen da aka yi, ba wanda ya yi zancen ba.
Yau idan Sahalu ya zo ya yi magana, ba Sahalu za ka kalla ba, abin da za ka kalla shine mai Sahalu ya faɗa. Shin abin da Sahalu ya faɗa gaskiya ne? To ɗauki wannan gaskiyar ka bar wa Sahalu wato rauninsa irin na ɗan adamtaka. Muftin sunna ya yi magana gaskiya ce, ɗauki wannan gaskiyar ka bar masa wato kuskurensa. A salafi ya yi magana gaskiya ce, ɗauki wannan gaskiyar ka bar masa kuskurensa. Amma ba wato kake kallon shekarun ba sai kake cewa za ka hukunta abin da za a faɗa da shekarun. Kamar abin da kullum wani malam yake faɗa, idan wanda yake maganar ƙaramin yaro ne, ita maganar da yake yarinya ce? Alƙur'ani da hadisin da ake faɗa yara ne? Abin da ya kamata ake kalla kenan. Abin da ya kamata ake kalla kenan. Abin da za ka ɗauka shine ya faɗi magana ko kuma ya yi karatu ba daidai ba, to a wannan wurin dole a yi masa gyara ko shi wane ne. Wannan ita ce magana gaskiya. Na zo na yi karatu na yi ba daidai ba, yi mini gyara, wallahi ban hana ka ba. Malam Sahali ya yi karatu, yi masa gyara, ba mu hana ka ba. Amma ka zo ka ce za ka rusa abin da muke yi gabaki ɗaya ta hanyar retin shekarunmu, in kai haka baka mana adalci ba. Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha wa'lamu anna Allaha khabirun bima ta'malun. Allah ya ce kada kiyayya ta sa kake kin yi wa mutane adalci wajen zance. Kai adalci wajen magana. Lokacin da muka faɗi magana in daidai ce ka yi haƙuri ka ɗauki daidai. Amma ba wai kake kullum kake hukunta mu da cewa ai yara ne ba, ka san abin da suke faɗa kenan. Kuma wannan abin yana nuna maka cewa tabbas su sun san cewa abin da ake faɗa ɗin gaskiya ne. Ai ku ji, lokacin da Annabi Musa ya zo ya ritsa Fir'auna, ya kamo shi, ya seto shi akan layi, ya ɗora shi akan hanya, ya ba shi karatu, Fir'auna ya ji wuta, ya ji wuta, me ya koma? Sai ya koma cewa inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. To daga lokacin da kaji an fara cewa ai yaro ne, to hujja ta kare ne wallahi. Wallahi daga lokacin da kaji an fara cewa ai yaro ne, wallahi hujja ta kare. Kuma ko abin da muke so mutane su sani, wannan karatutuwa fa da muke na muhadara ba su ne karatutuwan mu ba. Baka taba zuwa majalisi ka tarar da mu tare da ɗalibai muna karatun zaure ba, baka taba zuwa yin wannan ba kayi. Ba lallai kayi wannan ba. Amma wasu mutane suke ɗauka wai iya muhadarat da muke zuwa majalis muna gabatarwa wai su ne karatu mu. Wannan mu ai ba karatu ba ne ba. Duk lokacin da ya gama mun je wani gari mun wato mun tsaya mun yi wa'azi, to ba wai asalin wa'azin da ya kai mu garin ba, kowa ya sani. Akwai wata manufa behind zuwa wannan garin wanda ba sai kun ji ta ba kuma ba sai kowa ya ji ta ba. Don haka wannan ribar kafa ce, in mun ga dama za mu iya cewa ba zai ba, ba za mu yi ba. Akwai wanda ya sai ya samu mu dole ne? Babu. Ganin dama ce tamu ta samu kace za mu. Da haka muna da gurare da muke gabatar da karatuwa na littattafayya wanda muke yi mu, wannan shine karatu ma a wurinmu. A zo a buɗe littafi malam daga bango zuwa bango a karanta mu, shine karatu a wurinmu. Wannan muhadara ana yin ta ne saboda menene? Janyo wa mutane abin da watakila yana nesa, in an ce ta hanyar karatu ne za a ɗauki dogon lokaci ba riske shi ba, sai a tattarewa mutane shi a yi musu bayani a lokaci guda ɗaya. Amma ku yi haƙuri, ku daina hukunta mu da shekarunmu, ku daina, ba daidai ba ne ba. Ko ka ji wani yana cewa ai 'yan zafin kai ne, kuma wai meye wannan zafin kan? Shine ƙoƙarin kare abin da Allah subhanahu wa ta'ala da man suka yi umarni a kare. Ba kwa yi mana adalci ko kaɗan, ba kwa yi mana adalci. Wannan maganar da kuke faɗa mana, ba kwa yi mana adalci. Allah subhanahu wa ta'ala ya sani, inda gaske muke yi ma wallahi zai hukunta, in ma ba da gaske muke ba wallahi zai hukunta. Ku ban mu da Ubangiji mana. Amma kullum sai kuke cewa ai yara ne 'yan zafin kai. To ni abin da nake cewa, wannan magana ta ku ba ta taɓa yin tasiri a kanmu ba, domin idan da za ta yi tasiri shekarun baya da tuni ta yi tasiri. Amma abin da muke faɗa shine mu zuba mu da ku, ai ga dagan nan ko ga dagan nan, mu zuba mu da ku mu yi mu gani nan da shekara 100 wa Allah subhanahu wataala zai ba wa nasara. Abin da muke faɗa kenan. Me zafin kan? Shine wani ya fito ya yi magana ta shirka, sai kishin wannan abin ya sa mu fito wajen yi masa raddi, ranmu ya ɓaci, mu faɗi maganganu, sai a ce ai mu 'yan zafin kai ne. Yanzu da mu wanda muka gyara masa da shi wanda ya wa Allah rashin kunya, don girman Allah wane ne ɗan zafin kai? Wanda ya ma Allah rashin kunya Shine dan zafin kai ko kuma wanda ya zo ya gyara wa wanda yawa Allah rashin kunya zafin kai? Dan girman Allah, wanne ne mai zafin kai a cikin su? Wanda ya ma Allah rashin kunya. Wanda Allah ya yi ma Allah rashin kunya. Inna shirka la zulmun azim. Ai shirka ita ce babban zalunci. Allah ya ce fa ayyul fariqaina haqqu bil amn in kuntum ta'lamun. Ai mu ne muka fi cancanta ku ba mu kariya, ba mushrikai ba. Amma abin bakin ciki sai kaga wani ma dan uwanka ne Ahlus sunna, yana da'awa cewa shi Ahlus sunna ne ko salafi ne, amma lokacin da ka fito kai magana akan wata bid'a ko shirka, sai ka ji ya fito yana cewa ai wannan yaron sun fiye kaza, sun fiye kaza, yan zafin kai ne, yan kaza ne, yan kaza ne. Akwai wanda ya taba ganin mu da makami mun ɗauki bindiga mun ce za mu harbi wani? To kenan kaga wanda yake faɗan wannan magana da ya zo lokacin manzon Allah, da asalin yan zafin kai su ne su Umar, su Abu Dharrin al-Ghifari da sauran sabon manzon Allah. Ko haka ne ko ba haka ba ne ba? Domin su ne za a yi magana su fille takobi. Mu kuma magana ce baki ne kawai muke faɗa abin da Allah ya hore mana, hujjoji ne da dalilai. Kuma wannan usulubin da ake ta magana kaza kaza kaza, Allah subhanahu wata'ala ya rarraba alqur'ani. Ma faradna fil kitabi min shay. Ba abin da Allah ya ƙyale bai yi bayanin sa filla filla a cikin alqur'ani ba. Ka ɗauki Annabi Musa alaihi salatu wassalam, yana daga cikin wato kafa da masoya zuciya suke kafewa da ita wajen cewa ai idan ka zo da awa kullum ka tausasa, shine wai Allah ya ce wa Annabi Musa haka dai, ba wai wai ba, subhanallah, ba wai ba ne ba. Allah ya faɗa ma Annabi Musa faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Idan ka je ka faɗa masa zance wanda yake tattausan zance mai daɗi, wataƙila ta hanyar wannan ya ji tsoron Allah subhanahu wata'ala kuma ya tintintini a cikin ayoyin Allah subhanahu wata'ala. Wannan aya haka take a cikin suratul Taha. Amma shin kai mai wannan maganar baka karanta cewa Annabi Musa mutum ne wanda Allah ya yi shi ɗabi'atan yana da zafi wajen magana ba? Ya yi wannan karatun? Wataƙila karatunka bai kai wurin ba, mu kuma karatunmu ya kai wurin. Don haka waccan fahimtar da muka yi karantowa muka yi a cikin littafi, sai kuma kai ka zo ka ce wai dole sai mun sauka daga kan fahimtar mu mun koma irin fahimtar ka. Ta yaya hakan zai yiwu? Dalilin da Allah subhanahu wataala ya ce wa Annabi Musa ya ba hankali, saboda Allah da ya fi kowa sanin komai ya san cewa Annabi Musa mutum ne wanda yake ɗabi'atan mai zafi. Da haka Allah yana so Annabi Musa ya san cewa ba zai taɓa daina wannan zafin ba, amma abin da ake so shine ya sassauta wajen magana, saboda Fir'auna azzalimi ne. Idan ya je ya ce zai yi masa magana da irin yadda Allah ya halicce shi ɗabi'atan, za a iya samun matsala. Ko kun fahimci wannan karatun? Kun fahimci wannan karatun? Da haka sai Allah ya ce wa Annabi Musa mai faqula lahu qawlan layyinan. To Musa, na san halinka, dan haka idan ka je kai masa magana tattausa, la'alla ya tadhakkaru aw yakhsha. Amma ku duba ku ga duk da haka Annabi Musa da suka zo suna magana da Fir'auna, Fir'auna ya faɗa, Annabi Musa, Fir'auna ya faɗa, inni la azunnuka ya Musa mashura. Annabi Musa ya faɗa masa ya ce laqad alimta ma anzala haula illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la azunnuka ya fir'auna mathburan. Ma ma'ana mathbura fi hadhihi al-aya? Ma ma'ana mal'unan? Mal'unan, tsinanne. Haka Annabi Musa ya faɗa wa Fir'auna. Mun koma babu, mu koma, mu koma ba. Allah ya san cewa Annabi Musa haka yake ko ba haka yake ba, amma sai ce a ai ba haka ba. Kai za ka iya cewa Fir'auna tsinanne gaba gaba gare shi? Wallahi duk cikin mu nan gurin haiba ta Fir'auna ma ba wanda zai iya kalle shi ya masa magana. Balantana har ka kalli Fir'auna ka ce Fir'auna kai tsinanne ne, ba wanda zai iya wannan abin kaf cikin nan wurin sai wanda Allah ya ba wannan ƙarfin. Shi sa Allah subhanahu wataala ya ce fa za ba bi ayatina inna ma'akum mustami'una. Ku dai kawai ku tafi, ai muna nan muna ji, muna gani, muna kuma saurare. To taimako ne na Allah subhanahu wataala da yake mutanensa fa Annabi Musa wanda sun yi imani da shi suka zo. Har yanzu ban shiga topic ba, wata shubuha ce wadda nake so na share wa dukkanin wanda yake sukar da'awa ta salafiyanci.
Ban shiga topic ba, ba mu zo magana akan biɗa ba yanzu. Ina so in share wannan shubuhan ne. Mutanensa ne fa suka taho bacin Allah ya tsiratar da su daga wato wannan teku da Allah subhanahu wata'ala ya umarci annabi Musa ya daki wannan teku. Auhayna ila Musa an idrib bi'asaka al-bahr fanfalaqa fa kana kulli firqin ka-tawd al-azim. Ko to Allah subhanahu wata'ala sai ya ce wajawazna bi bani isra'ila al-bahra fa'ataw ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhaluna. Mu ɗauki wannan ayar. Bacin Allah ya tsiratar da su daga wannan teku, ya raba musu hanya sun wuce, suka zo wucewa ta wajen wani gari, ya sai ga wasu mutane suna bautar wani abu kuma ga Allah subhanahu wataala. Suka ce, ya kai Musa, ka sanya mana ubangiji ma muna bauta masa kamar yadda suke da ubangiji. Na Musa ya ce, gaskiya ku mutane ne waɗanda kuke baƙaƙen jahilai, kun jahilci hukuncin Allah subhanahu wataala. Dan girman Allah, wannan magana ce mai zafi ko ba magana ce mai zafi ba? To ina 'yan usulubi? Annabi Musa shi ma bai da usulubi? A sai su fito su faɗa mana ko? Ka ɗauki annabi Ibrahim wanda Allah ya gaya mana, laqad atayna Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin idh qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi at-tamathil allati antum la akifun qalu wajadna aba'ana laha abidin. Ko har zuwa ƙarshen wannan ɗin, daga can can idan ka tafi ya faɗa musu, tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Yace faj'alahum judhadan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Qalu fa'tu bi ala a'yunin nasi la'allahum yashhadun. Anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Yace bal fa'alahu kabirum hadha fas'aluhum in kanu yantiquna. Dukkan wannan maganganu da annabi Ibrahim yake shi sai da ya kakkarya allunan ma, sai da sai amin alluna, sai da ya kakkarya waɗannan gumakan. Faja'alahum juzazan, ya kakkarya waɗannan gumaka ga baki dai, illa kabiran lahum. Sai babban sai ya ƙyale, yace in sun dawo su tambayi babban. Kawai wannan wani aiki ne wanda yake so ya amfani da psychology da philosophy wajen auna tunaninsu. Ka ji magana da ya faɗa ma mahaifinsa. Wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin. Ka ji ba, babansa yake faɗa wannan magana, yace inni araka, ni ina kallon ka da kai da mutanen ka, fi dhalalin mubin, cikin wani bata wanda yake mabayyani. Babansa ba. Shin ɗan usulubi, annabi Ibrahim ma bai da usulubi? Ku ba mu amsa. Haka ne ko ba haka bane ba? Haka ne. Su ba mu amsa, annabi Ibrahim ma bai da usulubi da ya cewa babansa fi dalalin mubin? Su ba mu amsa. In dai sun yarda cewa annabi Ibrahim bai da usulubi, mu ma mun yarda ba mu da usulubi. Haka ne ko ba haka bane ba? In kuma annabi Ibrahim yana da usulubi, kishi ne yasa yayi wannan abu, to mu ma ku yi mana uzuri, wani lokacin kishi ne yake sa muke irin waɗannan abubuwan. Ai ba mu ce mun ma'asumai bane ba, haka ne, muna kuskure, kuma zuciya tana iya ta ɗebe mu mu faɗi abin da yake ba daidai ba. Amma shin da abin da muka faɗa din kuskure ne? Amma sai suna hukunta mu da wani. Da haka in da ku tuba, ku tuba. In da ku tuba, ku tuba. Har barranta yayi da su. Qad kana lakum fi Ibrahima uswatun hasanatun. Qad kana lakum fi Ibrahim, menene Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fi Ibrahim uswatun hasanatun idh qala li abihi idh qalu liqaumi inna bura'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha abadan hatta tu'minu billahi wahda illa qawla Ibrahim li abihi. Yace na barranta daga gare ku, kuma har abada babu ni ba ku, kiyayya za ta kasance tsakanin ni da ku har abada, kuma na kafirce muku har sai kun imani da Allah subhanahu wataala. Abin da yake ɗaukar mu muna yi waɗannan mushrikan waɗannan abubuwan kenan. Da haka magana cewa mu yara ne, magana cewa mu 'yan zafi ne, duk wannan wasu maganganu da ake amfani da su wajen kakkautar da hankalin jahilai daga topic.
A bar mutane su fahimci addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni a fahimta. A bar mutane su fahimci tauhidi, su fahimci menene tauhidi, su fahimci shirka, su ƙaurace mata, su fahimci sunna, kuma su fahimci biɗa, su nisance ta. Wannan ita ce magana gaskiya. Shi sa zaka ji mu masu da'awa ta salafiyya, tsarin da'awar mu shine at-tasfiya wa tarbiyya. A tsantsance addini, a tsaftace addinin. Shi sa bari ku duba, mu fa 'yan salafiya mu kaɗai ne a cikin mu aka samu malaman hadisi. In ba ku sani ba, ku sani, a cikin mu ne kaɗai aka samu malaman hadisi, ulama'u jarhu wa ta'dil. Zaka ji an ce Imamu Maliku yana daga cikin manya-manyan maluma wanda in ya jarra haka to shikenan, hadithin ka ba za a taɓa karɓa ba, saboda an yarda da tabbacin cewa su Imamu Maliku wato mutane ne wanda amincinsu ya kai in ba sun ba da shaida akan mutum, shikenan ya tashi aiki. Shi Yahya ibn Ma'in, shi Imam Ahmad bin Hanbal, sai ka ji an kawo hadisi, an kawo wani rawi a cikin hadisin, sai a ce walakin da'afahu Ibn Hibban misali, sai da Ibn Hibban ya da'afa wannan mutumin. To a cikinmu ne kadai aka samu waɗanda suke wannan aiki, suka tace addini baina sahih wa da'if wal mawdu' wasa'il. Wannan hadisi ingantacce ne, wannan mawdu'i ne, wannan hadisin da'ifi ne, don haka ba za a aiki da shi ba. A cikinmu ne kadai aka samu. To wannan tsarin kenan na at-tasfiyya, a tsaftace addinin, ya tsaftace shi baki ɗaya. Idan an tsaftace, ya ce yau mai shafa an saqin wa yad'una ila sujudi, to sai ka tarbiyyantar da mutane su ɗauka a zuciyarsu cewa wannan abin da ake nufi haka ne, kwabri ake nufi na Allah subhanahu wataala. Amma shin kwabrin Allah irin na mutane ne? Ba irin na mutane bane ba. Laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Abin da muke yi kenan, duk wannan yawawakin da muke, abin da muke kenan, at-tasfiya muke yi, tsaftace addini. An cuso mana wasu mutane a cikin addini, to ba za mu yadda da su ba. An cuso mana Tijjani, ba za mu yadda da shi ba, domin mu a wurin mu Tijjani arne ne. An cuso mana Inyas, mu ba za mu yadda abin mana Inyas a cikin addini ba, domin a aƙidar mu Inyas arne ne. Mu a cikin ba za ka zo ka turo mana wani mutum wanda ba ma mu yadda da aƙidarsa ba, kuma ka ce wai dole sai ya tilasta mana mai addini. Bayan da za a yi ni wannan. Da haka yan uwa, topic da ake magana a kansu cewa illolin biɗa, topic ne wanda yake mai faɗi, amma ba za ka fahimci cewa menene illolin ba ba tare da ka fahimci menene biɗa ba, domin kusa suna kagutar da hankalin jahilai. To maluma da dama sun ba da ta'arifat wanda take mukhtalifa akan menene wato asalin ainihin ta'arifi na biɗa. Idan an ce biɗa, menene ta'arifin ta? Daga cikin maluma da suka ba da waɗannan ta'arifat, idan ka ɗauka akwai Imamu Shatibi mai Shatibiyya, a cikin littafin Al-I'tisam ya kawo bayani akan cewa menene ma'anar biɗa. Banda shi, idan ka ɗauki babban malami al-muhaddith al-alim al-rabbani Abu al-Abbas Ahmad bin Abdul Halim bin Abdul Salam Ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi, a cikin littafin sa Iqtida'u Sirat al-Mustaqim li mukhalafati ashabil jahim, ya kawo bayani akan cewa menene biɗa. Haka nan idan ka koma Majmu'ul Fatawa tasa, yayi bayani akan menene biɗa. Idan ka ɗauki babban malami Imamul Barbahari, ya kawo Alhambali, ya kawo bayani akan menene biɗa a cikin littafinsa As-Sunna. Idan ka ɗauki Imam Ahmad bin Hanbal Ash-Shaybani, ya kawo bayani akan menene biɗa a cikin littafinsa na As-Sunna. Idan ka ɗauki ɗan gidan Imam Ahmad bin Hanbal, Abdullahi bin Ahmad bin Hanbal, ya kawo bayanin menene biɗa shi ma a cikin littafinsa na As-Sunna. Idan ka ɗauki Imam Al-Ajurri a cikin littafinsa na Ash-Shari'a, ya kawo ta'arifi na menene biɗa. Idan ka ɗauki Imam Al-Baghawi a cikin littafinsa na Sharh Sunna, ya kawo menene ta'arifi na biɗa. Idan ka ɗauki babban malami wanda yake mujtahidi kuma wanda yake wato ƙudwa ne, Babban malami wanda duk lokacin da munasaba ta hada dole sai mun yi magana a kansa, Sheikh Muhammad bin Uthman bin Fodi rahmatullahi alaihi, ya kawo ta'arifi na menene bid'a a cikin wato littafinsa mai suna Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Dukkan waɗannan wasu maluma ne wanda sun ba da ta'arifi na menene biɗa. Idan ka ɗauki maluma na wannan zamanin na kurkusa da muke da su, akwai babban malami a Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin, ya kawo ta'arifi na menene biɗa a cikin fatawa tasa. Idan ka ɗauki fatawa ta babban malami a Sheikh Mufti al'am na wancan lokacin, Sheikh Abdulaziz bin Abdullahi bin Baz rahmatullahi alaihi, ya kawo ta'arifi na menene biɗa a cikin shi ma majmu'ul fatawa tasa. Idan ka ɗauki mufti al'am na yanzu, a Sheikh Salih al-Fawzan bin Abdullahi al-Fawzan, ya kawo ta'arifi na menene biɗa a cikin littafinsa shi ma na majmu'ul fatawa. Dukkan waɗannan maluma sun kawo menene ta'arifi na biɗa. Kuma idan ka ɗauki maganganun nasu, lokaci ba zai ba da dama ba a ce sai mun kawo maganganun duka, amma dukkan maganganun idan ka haɗa suna komawa ne zuwa ga ma'ana guda ɗaya. Suka ce in an ce biɗa, kullu amrin mukhtari'un fi dini ma lam yashra'ahu Allah wala rasuluhu. Dukkan wani al'amari wanda yake kagagge ne, aka ƙago shi a cikin addini. Consider this point: aka ƙago shi a cikin addini, ma lam yashra'ahu Allah wala rasuluhu, wanda Allah da manzon bai shar'anta ba, wani abun shi ake cewa biɗa. Dan haka abubuwa waɗanda suke ba a cikin addini ba ana iya kiransu da mubtadi'at, amma ba bisa irin ta'arifi na addini ba. Wannan abin stand ɗin nan biɗa ne, game da aka ce albida shine al-ikhtira' kawai, ƙirƙira. To wannan abin bisa yare na lugha biɗa ne, zaka ce masa biɗa. Amma shin biɗa a cikin addini? Ba a cikin addini ba, a bisa ma'ana ta lugha. A bisa ma'ana ta me? Ta lugha. Biɗa ne a bisa ma'ana ta lugha, domin wani abu ne wanda yake da babu shi, daga baya aka zo aka me? Daga baya aka zo aka same shi. To wannan shine abin da suke ce mai biɗa. Da haka kada wani ya zo ya ce ai loudspeaker ma da kuke amfani da ita biɗa ce. Eh, mun yadda biɗa ce, amma kuma shin a cikin addama loudspeaker mun ce addini ce? Ai da ba mu ce loudspeaker addini bace ba, ko ba haka ba? Da haka tunda ba mu ce addini bace ba, to ba za ka zo ka ce mana biɗa bace. Da sauran abubuwa da dama wanda 'yan biɗa suke amfani da su wajen kakkautar da hankalin mutane akan cewa ai kaza ma biɗa ne, tunda kun ce kaza biɗa ne, to ai kaza ma da kuke amfani da shi biɗa ne. A'a, ai ba ku fahimci addini ba ne ba. Shi sa ƙa'ida ta malaman usul fiqh da suke da ita, akwai ƙa'ida su da suke cewa al-aslu fi adatina al-ibaha illa idza ja'a sarifu al-ibaha. Asalin abubuwa na al'ada ko menene halas ne. Sa hula al'ada ce, don haka halas ne, Allah bai haramta ba, sai in an samu wani hani daga Alƙur'ani ko hadisi da ya ce kar a sa hula. To daga lokacin tunda wannan abin al'ada ne amma ga shari'a ta haramta, sai a tashi daga aiki da wannan abu. Kun fahimci wannan da kyau? To idan kuka fahimci haka, to za ku fahimci cewa ƙofar bida'a ana buɗe ta ne ta hanyar wato sa mukulli ga wata ƙofa wadda Allah ya riga da ya kulle. Allah ne ya gaya mana: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Allah ya ce a wannan rana na cika muku addininku, wa atmamtu alaykum ni'mati, haka nan na cika muku ni'imata, wa raditu lakum al-islam dina, kuma na yarje muku addinin musulunci ya zama addinin ku. Da haka babu wata ƙofa da take buɗaɗɗiya da za ka zo ka buɗe ta ka saka wani abu a cikin addini alhalin wancan ƙofar an riga da an kulle ta. Imamu Malik yana da baiti da yake faɗa, yake cewa kullu ma lam yakun dinan fi dhaka al-yawm lam yakun dinan hadha al-yawm. Duk abin da bai zama addini ba lokacin manzon Allah, yau ba zai zama addini ba. Duk abin da ba addini ba ne ba lokacin sabon manzon Allah, ba yanda za a yau ya zama addini. Da haka a lokacin Maluku fa kenan. To dan girman Allah, yau da wucewar Maluku shekara nawa?
Da wucewar Maliku. Ana magana wucewar Maliku shekara 1000 da wani abu, kuma Maliku ya faɗi wannan magana. Da haka malam, ƙofar biɗa a buɗe take, a kulle take. Allah ya kulle ta, kuma kana buɗe ta to ka ɗauko wa kanka wani aiki ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Allah ya ce wa man azlam mimman iftara ala Allah kadhiban aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay wa man qala sa'unzilu mithla ma anzala Allah walau tara idh zalimuna fi ghamaratil maut, har zuwa ƙarshe. Allah ya ce wa yafi kowa girman shirka da kafirci sama da wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma ya ce an yi masa wahayin wani abu alhalin Allah bai masa wahayinsa ba. Sai ga Ahmadu Tijjani a cikin Jawahirul Ma'ani, wanda Aliyu Harazimi ya rubuta tare da umarnin Ahmadu Tijjani, cewa sun haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya qazata lama naman, a farke ba a bacci ba. Mun yadda cewa ana iya ganin manzo Allah a mafarki. Manzo Allah ya ce man ra'ani fil manami faqad ra'ani, duk wanda ya ganna a mafarki to ni ya gani. Fa inna shaytana la yatamathalu bi, domin shaydan bai ɗaukan kamata. Da haka an ga manzon Allah a mafarki shi gani, amma sai gashi ya ce wai sun haɗu da manzon Allah a wani wuri, fa auha ilai, manzon Allah ya masa wahayi irin wahayinsu, ya ba su maganganu akan cewa ga salatul fatih ya riƙe ta lima ughliqa, yar iskar salati, sannan ya je ya tarbiyyantar da ɗalibansa, a yi usuli, a yi fana'i, a zama alloli. Ko haka ne? Shine abin da ake ce ma tarbiyyar. Ai a yi usuli. Menene usuli? Shine ya kasance ka shige cikin Allah subhanahu wa ta'ala, ka je hadara ta Allah subhanahu wa ta'ala, ka shige cikinsa. Idan ka je hadara Allah subhanahu wa ta'ala sai kai fana'i. Menene fana'i? Sai ka ɓace yanzu ka shige cikin Allah gabaki ɗaya, da kai da Allah ku zama abu guda ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan sai kuma ya zama Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya ce manzo Allah ya ce masa ya faɗa kenan. Ya zo ya ce salatinsa ta faɗi ko daidai take da alƙur'ani mai sau 6,000. Duk wannan maganin fa suna cikin Jawahirul Ma'ani. Kuma waɗannan duk wasu mukhtari'at ne da yan bid'a suka yi, kuma wai suke tunanin mu musu shiru. Yanzu kai kana tunanin cewa ko shi Ahmadu Tijjanin ne zai dawo duniya mu za mu masa shiru? Na rantse da girman Allah subhanahu wa ta'ala kenan, ko Ahmadu Tijjani ne yau zai dawo, billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi tallahi sai mun yi masa raddi. Balantana waɗannan yara ƙanana ma jahilai marasa ilimi, wanda in zama za mu da su a iya magana a kawai mu zauna mu yi musaffa ta alkur'ani da su kafin ma mu shiga magana karatu. Domin ni yanzu ina da ƙa'ida ma ba zan zauna da kai mu yi zama wai na muƙabala ba sai mun yi musaffar izu 10 a cikin alkur'ani. In muka gama musaffa ta izu 10 to sai kuma mu domin na san cewa to shikenan maybe wannan za a ji da shi, sai mu dawo kuma mu zo mu fara magana ta topic din da ake magana a kai. To waɗannan ake tunanin za a yi su masu ma Allah shirka ƙiri-ƙiri. Yanzu kana gani ƙiri-ƙiri, yanzu mun je Kebbin nan a ɗan warai wannan garin, ake gaya mana cewa mutane da suke niƙar gari suke tafiya kabarin Abdullahi Gwandu suna zuwa neman tabarruki. Kuma haka ake tunanin cewa za a samu zaman lafiya a Najeriya. Ƙarya ne, ba ranar da Najeriya za ta gyaru. Ana yi ma Allah shirkan. Ka'idar da Allah ya sanya ta samun zaman lafiya shine a kaɗaita shi da bauta. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan. Mai Allah ya ce? Ya'budunani la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da dhalika fa ulaika humul fasiquna. Wannan aya ce a cikin suratul Nur, haka ne ko ba haka ba ne ba? Wannan aya daga cikin aljihuna na fito da ita. Allah ya ce Allah ya yi muku alƙawari wanda suka imani suka aikata aiki na gari, la yastakhlifannahum fil ardi, Allah ya ce zai ba su mulki a ban ƙasa, wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, kuma Allah subhanahu wataala zai tabbatar musu addinin da ya yarje musu su yi aiki da shi, wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan, kuma Allah zai canza musu bayan tsoronsu Zai ba su aminci. Amma Allah subhanahu wataala sai ce ya abuduna ne, ka'idar shine suna bautata, wala yushrikuna bi shay'a, ba sa yi min shirka. Lokacin da Muhammad bin Abdul Wahhab, karanta littafin Kashfu Shubuhat, sharhin babban malamin Sheikh Salih Fauzan, da ya zo yana ta'arifi na Muhammad bin Abdul Wahhab, ya kawo bayanai akan irin gwagwarmaya da Malam Muhammad bin Abdul Wahhab ya. Ƙasar Saudiya da kake ji ta samu zaman lafiya ne ta hanyar da'awar tauhidi. Yau idan da mu da su Malam Sahalu da su Muftin Sunna za mu ce mun yi ma Allah alkawari ba abin da za mu ƙara sai da'awar tauhidi, kuma ko da za ta kai ga mu ɗauki makami, ko da za ta kai ga mu ɗauki makami, na rantsi da Allah nan da shekara 10 da sai Najeriya ta gyaru. Ba kawai muna kira zuwa ga ta'addanci ba ne ba, ku fahimce mu da kyau, domin mu mala ya nuna mun lokaci yayi, masana dokokin ƙasa ne. Masana menene? Dokokin ƙasa. Yanzu mu dukkan mu yan boko ne, da mu da su Malam Sa'ad da kuke ganin mu wai muna kullun a cikin jallabiya da ɗan fararen kaya, ba kamar duniya ba ta dami, to dukkan mu yan boko ne. Yanzu mun ga dama wa'azin nan tun daga farko har ƙarshe wallahi da Turanci zan yi sa, kuma ba abin da zan ji. Turanci me a cikin Turancin? In na ga dama da Larabci zan yi wallahi, kuma ba abin da zan ji. Yanzu in na ga dama, yanzu ba da Hausa nake yi ba, to yanda ka ji ina yin magana da Hausa nan, in na ga dama da Turanci zan yi wannan wa'azin, kuma kowa zai fahimta. Dole a tashi a yi wannan aikin. Yanda muke karanta Alƙur'ani, ku ji da kyau, yanda muka san cewa karanta Alƙur'ani wajibi ne a gare mu ko, wallahi saboda mun san cewa muna tare da maƙiya, haka muke karanta constitution ɗin ƙasa. Wallahi tallahi, in na fara ma quoting sections na constitution, wallahi da aka ce lauya ne. To mun shirya ma da'awan ne. Wannan duk yana daga cikin shiri da muka yi ma da'awar. Na haka yau kana zuwa kai mana wata magana a cewa kai kaza ne, kai kaza ne, sai mu ce maka to ai dokar da ta ce kaza, section kaza of kaza ya ce kaza ne, kaza ne. Kana yi mana taurin kai kuma sai mu ɗauke ka mu maka ka a kotu. Shikenan, ba ruwanmu da kai. Ba mu takale ka ba, kar ka takale mu. Amma duk wanda ya takale mu, ta bakin Malam Albani, wallahi zai ji mu. Wallahi duk wanda ya takale mu zai ji mu. Ku bar mu mu yi da'awar mu ta sunna, ku bar mu mu yi salafiyancin mu. Ba wanda muka ce ya zo ya yi salafiyanci tare da mu, kuma babu wanda muke neman taimakonsa, amma ba wanda zai hana mu mu yi da'awar mu. Kamar yadda ɗazu na faɗa, Nigeria is a multi-religious country. Ƙasa ce wadda take da addinai daban, kuma fundamental rights ne na ɗan ƙasa ya addini wanda ya ga dama without restriction from anybody. Ba wani soja ko wani ɗan sanda ko wani lauya ko wani alƙali da zai hana min wannan da'awar. Wani ce maganar gaskiya. Duk inda muka je sai mun yi magana akan tauhidi. Duk inda muka je sai mun yi magana akan tauhidi, sai mun ce abu sunna, domin abin da muka gada daga iyaye da kakanninmu kenan. Da haka mu tsaya mu wa addini aiki na gari, mu yi wa addini aiki mai kyau. Mu sani cewa ba zama muka zo yi ba, dole ne, wajibi ne akan mu sai mun yi da'awa ta tauhidi. Ka je hubbara nan na Shehu Usman Dan Fodi, kaga irin shirka da ake. Ka tafi Bauchi, kaga kabarurruka irin yadda ake bauta musu. Kuma ku yi dama za a samu zaman lafiya a Najeriya? Wallahi tallahi ba za a taɓa samun zaman lafiya a Najeriya ba matuƙar ba a koma zuwa ga bautar Allah shi shi kaɗai ba. Wani ita ce magana gaskiya, mu daina yaudarar kanmu. Ba wani shugaba da zai iya kawo zaman lafiya a Sokoto in ba ku sani ba. Ai na faɗa wa mutanen Bauchi sako, na ce mutanen Bauchi, yanzu ku shirya ma faɗa daga Allah. Abin da na faɗa kenan, ku shirya ma faɗa daga wa? Daga Allah. Saboda me? Saboda an yi kabari, an yi masa tiles, an yi wane ne, ana zuwa ana bautarsa. Kuma dama ba iya shi kaɗai ba ne ba, akwai wasu kabarurrukan. To ku shirya ma faɗa da Allah. Mun san akwai wasu dalilai behind wanda Westerners suke amfani da su wajen yakar mutanen Zamfara da sauransu, saboda wata natija da suke da ita a cikin zuciyarsu kuma suke so su cimma. Amma bari ku ji, wannan ba shine asalin rikicin ba. Asalin rikicin Allah da mutanen Sokoto bautar kabarurruka ne, in ba ku sani ba. Da Allah ya jefa wannan rashin zaman lafiya a Sokoto, in ba ku sani ba, yau na faɗa muku sani. To dama ƙa'idar Allah, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa alamu anna la sharika. Fitina idan ta zo, ba iya wanda ta aikata zalunci ba ta shafa, har na gefe. Sai wannan abin yana so zuwa Zamfara, sai wa Katsina na so.
Ba kuwa Kano ba ita ma kullum ana fama da ta'addancin kwacen waya da sauransu, bautar kabarruka ce. Haka ne, bautar kabarruka ce. Maiduguri da Allah ya jefa musu Boko Haram, ba ku san me dalili ba? Bautar kabarruka ce da shirka da ake ma Allah subhanahu wataala. To Bauchi ma shine muka ce musu shirya, in ba su yi da gaske ba, Allah bai ga da gaske suke da awar sai sun kawar da wannan shirkar ba, na rantse da girman Allah su ma sai Allah ya jefa musu wannan abu. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, Allah ya ce ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wanda suka imani da Allah kuma ba su caku da imaninsu da shirka ba, Allah ya ce waɗannan su ne wanda suke da aminci tam daga Allah subhanahu wataala, kuma su ne shiryayyu. Allah ya ji kanmu ya gafarta mana. Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka addinin musulunci da musulmi. Allah ya kaskantar da shirka da kafirci da kafirai. Kowa ya fahimce mu, wannan ita ce mana, shine manhajin mu, shine hanyar da muke da'awa a kanta. Mu ba ƙungiya bace ba, kuma mu ba wata mazhaba muke ba, muna da'awa ne da Alƙur'ani da sunna bisa fahimta ta magabata na ƙwarai. Don haka wataƙila kai wani ɗan mazhabi ne, kada mu aikata wani abu wanda ya saba mazhabinka kai tunanin cewa dan me yasa. A'a, muna aiki ne da Alƙur'ani da hadisi a bisa fahimta ta magabata na ƙwarai. Mu ba Malikawa ba ne ba, mu ba Hambalawa ba ne ba, mu ba Shafi'awa ba ne ba, mu ba Ahmadawa ba ne ba, mu 'yan salafiya ne masu aiki da Alƙur'ani da hadisi a bisa fahimta ta magabata na ƙwarai. Wannan maganar ba ma jin kunya bayyana ta a ko'ina idan muka tsinci kanmu. Da haka Allah ya ji kanmu ya gafarta mana. Allah ya ɗaukaka addinin musulunci da musulmi. Allah ya ƙasƙantar da shirka da kafirci da kafirai. Kuma wallahi ku 'yan ɗariƙa, kamar yadda kullum muke faɗa muku, karatun duka ba je ko ina ba akwai, amma dai wata munasaba za ta yi haɗawa. Kullum muke faɗa muku, kun riga da kun makara, aiki ne gaban ku. Wallahi kun riga da kun makara, kuma mun riga da mun faso kamar yadda ya faɗa, ba mai iya mai da mu in ba Allah ba, kuma ba ma fatan Allah zai mai da mu insha Allah subhanahu wataala. Kullum sai dai mu ga taimako da ɗauki da wurin Allah subhanahu wataala, domin mun riga da mun sa a ranmu cewa babu majibincin mu in ba Allah ba. Inna waliyallahu alladhi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihin. Allah shine majibincin mu kuma shine zai taimake mu. Da haka mai bin mu da makirci, mai bin mu da wani sharri, mai bin mu da wani kaza, mai bin mu da wani kaza, to wa makaru wa makarallahu wallahu khairul makirin. Za ka gama makircin ka kai kuma Allah ya warware wannan makircin naka, domin Allah shine mafi alkhairin wanda yake sakan kawo makirai makircin da suka yi. Da haka kada ka fara wannan aikin. Sannan daga ƙarshe abin da zan ce, insha Allah subhanahu wata'ala, idan mun koma mun samu zama, zan sa karatun Jawahirul Rasail. Littafi ne na mushriki Inyas. Zan sa karatun Jawahirul me Ar-Rasail. Zan fara karantar da Jawahirul Rasail insha Allah subhanahu wata'ala. Insha Allah zan fara karantar da Jawahirul Rasail, kuma peji na zan ke saka, ba pejin wani ba. A Facebook da sauran pejikanmu da muke haɗa karatutuwa da su, za mu fara karatun Jawahirul Rasail. Sai mun bayyana wa mutane cewa abubuwan da muke faɗa ba sharri muke yi ba, ba kuma ƙaje ba ne ba, ba ƙazafi ba ne ba. Mu 'yan salafiya da karatu aka san mu, ba da zagi ba, ba da cin mutunci ba, ba da komai aka san ba. Da mai aka san mu? Da karatu. Qala Allahu, qala Rasulu, qala sahaba. Za Allah ya ce, Allah ya ce, sahabbai sun ce. Duk abin da ya fita daga cikin wannan da'irar, to ba ma tare da shi, ko fahimtar wace ce, ko fahimtar wace ce. Da haka ko waɗannan maluman da kuga ana intisabin mu zuwa gare su, ba wai mun ce da abin da suke yi daidai ba ne ba, a fahimce mu da kyau. Su Dr. Idris, su Malam Albani, su Sheikh Jafar, ba mun ce wai ma'asumai ba ne, kuma wai duk abin da suka yi daidai ne. Amma shi ka'ida ta adalci shine kana mizanin mutum ne tsakanin ayyukansa na alkhairi da sharri, sai kai retin ɗinsa, sai kai masa adalci wajen yin magana. Da haka albishirinku 'yan ɗariƙa, za mu fara karatun Jawahirun Rasa'il, kuma insha Allah za mu yi wannan karatu. Wallahi sai dai ku mutu da baƙin ciki, wallahi sai dai 'yan ɗariƙa ku mutu da baƙin ciki, amma sai na yi karatun Jawahirun Rasa'il. Wannan ita ce magana gaskiya. Na ɗaukar wa kaina wannan alƙawarin, kuma insha Allah sai Allah ya taimake ni na cika. Allah subhanahu wa ta'ala ya muku albarka. Allah ya ƙarfafi da'awar salafiyya. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki ahlus sunna duk inda suka samu kansu. Allah subhanahu wa ta'ala wannan majalisi ya ƙara masa albarka. Allah ya ɗaukaka wannan majalisi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara taimakon sunna.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ɗaukaka sunna. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙasƙantar da biɗa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙasƙantar da mushrikai. Allah subhanahu wa ta'ala, dukkan wanda yake goyon bayan ta'addanci da ake arewacin Najeriya, Allah idan mai mulki ne, Allah ka tankabe mulkin daga hannunsa. Allah idan ɗan kasuwa ne, Allah ka ƙasƙantar da shi, ka talauta shi a cikin kasuwancinsa. Allah idan mai ilimi ne yana takama da ilimi, Allah ka wulaƙanta shi kuma ka ɗauki albarka daga cikin wannan ilimi nasa. Allah subhanahu wa ta'ala, zaɓe da yake gabato mu, Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari. Dukkan shugabanni da suka sawo malaman ahlus sunna a gaba, da na baya wanda suka yaƙe su, da na yanzu da na nan gaba, Allah subhanahu wa ta'ala ka wulaƙanta su. Allah ka nuna mana ƙarshen azzaluman shugabanni da suka yaƙi maluman sunna. Allah subhanahu wa ta'ala ka kwatanta misali da su. Allah subhanahu wa ta'ala ƙara albarka a cikin rayuwarmu. Allah ya ƙara kare mu, ya kare mana mutuncinmu da na iyayenmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cika da imani da kalma la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Wa subhanaka Allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.